Sai dai in ba aikin hadisin za a yi ba. Ɗalibinsa da ya rasu kwanan nan muka yi magana, Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, asalin karatunsa yare ma na Spain ya karanta, ɗan boko ne. Daga baya ya developing interest din shiga harkar hadisi. Amma da dama a duniya sun ce in dai sanin ingancin hadisi ne, bayan marigayi Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, kusan babu wanda ya kai shi abin da ya bayyana, amma bai je ya karanta wani abu ba. Muna kwadaitar da ku, wannan shine mentorship. Idan kai wani abu a rayuwa ko ka zauna da wasu wanda suka yi, to kai sharing experience da wasu don su ma su yi me, su yi koyi da haka. Wannan manufar shine mu dage idan lokaci ya kure mana, 'ya'yanmu mu tabbatar mun tarbiyyantar da su akan wannan rayuwa. Yana da matukar muhimmanci. Dukkan abin da za a yi a duniya, in akwai a ilimin addini da aiki da addini, wallahi abun yana kyau. Ko noma ne, ko aikin ofis ne, ko kasuwanci ne, ko aikin gwamnati ne, ko siyasa ne, ko karantar da boko ne, wallahi ko ƙwallo ne, idan mai ilimi zai bai zama ɗaya da jahili. Ko ƙwallon kafa, in yau ƙaran masamarta ta motsa ka gan shi a filin ƙwallo, daga kayan jikinsa sai ka gane cewa har ga Allah wannan ustazu ne, kuma ya kiyaye dokokin Allah. Ko me za ka yi a rayuwa, mai ilimin addini da aiki da shi bai taba zama ɗaya da wanda ya jahilce shi. Ko a gona ne ya san haƙƙin Allah, ko a kasuwa ne, mai koyan ilimin addini da aiki da shi bai zama ɗaya da jahili, ba zai taba zama ba. Shi jahilci ba kayan ado ba ne. Sau da haka babu ƙazanta da ya wuce a duk duniya a ce ga wani musulmi amma jahili ne a musulunci. In akwai jahili ya yi haƙuri, ba ni na faɗa ba, ayoyi da hadisai suka bayyana haka. Don Allah ya kira jahili a matsayin mai macacce. Wanda ya jahilci addini kuma shi musulmi ne, an kira shi a macacce don bai san Ƙur'ani ba, bai yi cikakken imani da Ƙur'ani ba. Cikakken imani da bambanci da imani haka kawai. Don haka wannan iya da muhimmanci mu kiyaye 'ya'yanmu su yi karatu, su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Yana da matukar muhimmanci. Yanzu Ibrahim a nan mahaddacin Ƙur'ani ne, amma electrical engineer ne. Aran ma Isa da nake yawan yake amsa tambayoyi da na yi magana nan aya, iya da digiri a computer science, second class upper, sannan kuma mahaddacin Qur'ani. Isa Sudais yana da diploma a computer science ko mahaddacin Qur'ani ne. Yana da haddan Qur'ani, ga shi ƙarami ne, sama da shekara 17, yana cikin masu limancin tarawih da tahajjud a masallaci na Abocina, Masjidul Qur'an. Wannan misalai da nake ba ku yan kaɗan. So dukkanin matasan da suke gidan mu kashi 99 cikin 100 haka suke. Shehu na Allah haka yake, Shamun haka yake, dukkanin su karatun boko su. Wannan kawai misalai ne nake ba ku, amma duk harka in ka buɗe aya kana faɗa gabanin ka je ka sun ƙara ta. Waɗannan yan misalai ne takaitattu nake ba ku. Shi yasa ku yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da ƴaƴanmu akan karatun addini, karatun zamani, kyawawan ɗabi'u, koyon sana'a ko kasuwanci ko kiwo ko noma, da kuma yi musu addu'a. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Rayuwa ta yi kunci ga talakawa a Najeriya. Duk wanda ya ce babu kuncin rayuwa bai wa kansa adalci ba. Mu yi wa kanmu adalci. Ina nasiha ga waɗanda suke da madafun iko da kuma dukiyar al'umma da hannunsu, tun daga kansiloli zuwa ciyamomi har zuwa shugabancin ƙasa. Don Allah a duba yadda za a taimaka wa talakawa a rayuwa. Kuma taimakon nan ba alfarma aka musu ba, haƙƙinsu ne. Constitutionally, section 14 subsection 2 article B, haƙƙin shugabanci shine security and welfare, tsaro da kuma walwalan jama'a. A ba mutane tsaro ba alfarma ba ne, constitutional duty ne, kuma Quranic duty ne. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. In ka ɗauki li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i wa sayf, sai ce falyabudu rabb hadha albayt. Aya ta 4 sai ce wanda ya kosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Duk wanda yake shugabanci ya ba wa security muhimmanci na na biyu, walwalan jama'a. Ba daidai ba ne muna mu shiga wani hali a yanzu a arewa, muna da ƙasa, muna da gonakin noma, ya zama abinci wai ya zama abinci bi ake ana wawa ana kokowa. Har ga Allah.
Ba daidai ba ne. Dole a duba welfare na talakawa. Duk shugaban da ya sauwaka wa jama'a da yake shugabanta, Allah yana tausasa masa. Duk wanda ya tsananta, Allah yana tsananta masa. So duk abin da za a tausaya wa talaka, kuma kar a daina talakawa kullum rayuwa ta kare a bara. A'a, a riƙa taimaka wa talaka ya zama mai dogaro da kansa, shi ma ya taimaki wani. Policy na raba abinci, a riƙa yawo ana rabawa, iya da muhimmanci, amma shi rage raɗaɗi yake, kuma shi na wucin gadi ne. Policy na dindindin, a gina mutum shi ma ya tashi ya gina wasu, shine policy mai ma'ana. Na wucin gadi yana da muhimmanci, Allah ya saka da alkhairi, amma bai isa ba. Dole sai an zo da long term plan na inda za a gina al'umma. Gina su shine muhimmi. Allah ta'ala ya ba wa masu shugabanci damar gina al'umma, kuma idan suka gina su, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah shi sa mu wanye lafiya. Sai a duba tambayoyi, lokaci ya ja sosai. Zan yi tambayoyi a taƙaice don ina son tafsirin idan ya yi yau mu yi karatu da yawa. Arama yau tafsirin ɗin zuzu za a yi, so ka shirya. Insha Allah, akalla dai wata mu samu aya uku ko?
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ji kan iyaye da malamai da ɗan uwa da zuriyar malam da alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Da na mamatanmu gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya yi wa rayuwar malam da alaramma da injiniya da masu sauraron tafsirin malam a
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ina son malam da alaramma inda a kwatanta girman soyayya ya yi wanda.
Allah da ka so mu don shi muna roƙon ya soka, kuma don Allah ka so mu ma muna son, muna ƙaunar ka don Allah.
Yake cewa malam, ana cewa ranar tashin alkiyama za a rufe bakunan mutane, gaɓoɓi ne za su ba da shaida, wato za su yi bayani. Sai yake cewa to bakin da ya karanta Alƙur'ani, ya yi wa'azi, ya faɗi gaskiya, ya kira sunayen Allah da sauransu, to me zai ba da wannan?
Wannan ne yanzu kawai zai ne ba su.
Cewa daga Ismail
Zai ne ba su.
Fantamin Nijar. So Fantamin ta shiga Nijar ma ko? Akwai wanda ƙauna ta yasa a Ghana ma ya je ya buɗe wani kamfani sunansa Fantami. A Kamaru ma an samu wani yayi kamar traveling agency, shi ma Fantamin ya sa kuma ya turo a gaya mini. A Saudiya, a Makka da Madina akwai turare da sunansa Fantami. Maybe kun ga video clip ɗin wani Balarabe yana kira mutane a zuwa sai perfume. Yana nan yana yawo a online, an tura mu, Balarabe ne ke faɗa wai ya ga ina Najeriya ga turaren Fantami. Kuma ni bai taɓa turo ko kwalba ɗaya ɗaya sa ba. Waɗannan misalai ne akwai da yawa, ƙauna da ake mana don Allah, Allah ya sa ƙaunar ta kai mu zuwa ga aljanna. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh, a cikin sharha na Riyadus Salihin, a volume na farko, shafi na 30, ya yi magana akan shin Ƙur'ani zai yi magana in ka karanta ko bakinka ne zai yi, da abin da ke da alaka da wannan. A shafi na 30 yana sharha ƙarƙashin hadisin da ke cewa "Al-Qur'anu hujjatul laka aw alayka". Wannan hadisi ya Sahih Muslim, hadisi na 223. A nan sai yake cewa babu kokonto, idan ka karanta Qur'ani, shi Qur'anin da kansa zai zo ya yi shaida gaba da Allah akan ka karanta shi, kai aiki da shi. Don shi yasa hadisin Muslim na 223 ce "Al-Qur'anu hujjatul laka aw alayka", Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja ne akan ka. Kaga shi zai zo yayi hujja din gare ka ko akan ka. Allah ya sa Qur'ani yayi shaida gare mu ba a kan mu ba. Allah ya sa Qur'ani yayi shaida gare mu. Baya ga wannan, akwai hadisi da ke cikin Sahiha, shi ma hadisi na 2019, da manzon Allah tsira da aminci saboda kake ce "Alqur'anu shafi'un", Qur'ani mai ceto ne. Yace ƙarshen sa ya ce "Man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna", wanda ya sanya Qur'ani gaba gare shi, to Qur'anin zai jagorance shi sai ya kai shi aljanna.
Man ja'alahu khalfahu, wanda ya sanya Qur'ani a bayansa, saqahu ila nari, Qur'anin zai ɗauki bulala sai ya kora shi wuta. Duk wanda ya saka Qur'ani gaba gare shi, to Qur'ani zai kai shi aljanna. Amma in ka saka Qur'ani baya gare ka, bulala da ɗauka sai ya kai ka wuta. Hadisin ya cikin Sahiha, hadisi na 2019. Wannan hadisi ya dace babu tsoro. Kuma abun tsoro, a yanzu muna cikin society ba abun da yake tinƙaho shi jahilin addini ne, har ma yana ga wanda ya san addinin shi akwai abin da bai dace yi ba. Ta yaya za a yi wanda ya jahilci Allah akwai harkar duniya da bai, amma wanda ya san Allah ba zai iya yin ta ba? Saboda me? Saboda mutane jahilci ya musu katutu har suna tinƙaho da jahilci. Allah ta'ala ya kare mu daga tinƙaho ga jahilci. Ai ko a sha fara kwashe shara ne, Allah ka sa kar mu zama jahilai. Kula ga wannan, Qur'ani yana kai mutane. Dawowa kan maganar cewa baki zai yi magana, shin wannan yana kore cewa hannu gaba ba cewa hannu zai yi magana, kafa za ta yi shaida, za a rufe baki? Shin wannan iya nufin gaba ɗaya baki ba zai magana ba a filin kiyama? Eh, Qur'ani ya ce: "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna." Cikin Suratu Yasin aya ta 65 zai zama kenan. Allah ya ce ranar da muke rufe bakin su, hannayensu su yi magana, kafafuwansu su yi shaida. Baki ya yi shiru, hannu ya yi magana, kafa ta yi shaida saboda abin da suka aikata. Malamai suka ce wannan ba iya nufin kwata-kwata a filin kiyama ba mai magana ba ne. Ai ana zuwa a nemi ceto. Hadisan da suka neman ceto, ai da baki ake magana. Sannan na biyu, abin da yake nufi na hannu zai magana shine hannu zai yi shaida a kan laifin da ya yi ne shi hannun, amma abin da baki ya yi to ba zai hana bakin ya faɗa ba. A nan an kafa hujja da hannu don hannun shi ya gayyato musifa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Dan ma wa ya'fu an kathirin, yana yafe muku da yawa, kamar yadda ya zo a Shura aya ta 30. So abin da wannan ke bayyana mana, hannun zai yi confessional statement ne. Akwai abin da ake cewa confessional statement a law. Wato confessional statement ƙarfinsa ya fi witnesses. Mutum voluntarily, shi da kansa ya kawo kansa ya ce ya yi laifi kaza. A Najeriya muna da Evidence Act 2011. To ƙarƙashin Evidence Act, confessional statement voluntarily babu punishment. Mutum ya zo ya ce a ba sai an yi bincike ba, gaskiya ga laifin da ya yi, ƙarfin hujjan ta fi ƙarfin a kawo shaidu guda 100 su ce ya yi, don shi da kansa ba a mar azaba bai ce ya yi laifin. Kaga ba buƙatar neman shaida. Shi yasa a shari'a aka ce shahada, al-iqrar aula min shahada. Wato confessional statement is stronger than witness. Ka kawo shaida, a'a. To a nan wurin hannu zai confessional statement ne na abin da shi yayi, ba wai na abin da baki yayi ba. In ba haka ba, ai akwai wuraren da ake magana da Allah a filin kiyama ko a cikin aljanna. Duka wannan tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, kamar yadda ya zo a ɓangaren ayata a cikin Ahzab, ɓangaren ayata 24. Allah ya ce tahiyyatuhum, na'am, yawma yalqawnahu salam. Tahiyyatuhum, gaisuwarsu ranar da suke gamuwa da shi wa shi ne za su ce menene? Salamu. An yi magana ko ba a yi ba? An yi magana. Salamun qawlan min rabbir rahim. Kamar mun koma Yasin bayan waccan aya, aya ta 7, bayan da zai aya ta 58 kenan misali. Kaga duka wannan yana tabbatar da magana ake yi. Ga hadisin jiya da na kira ma na amsa tambaya na, la tazul qadama abdi yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. Hadisin da ke cikin Sahih Targhib wa Tarhib, hadisi na 3593. Kaga a nan ya bayyana cewa menene? Mutane za su gaba ga Allah a musu hisabi. So wannan bai hana cewa baki zai yi magana. Na ce zan takaita kuma abun ya tsawaita. Bismillah. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe ke cewa, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran mutane baki ɗaya. Sai ke cewa, malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin shiga makabarta da takalmi? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Daga Zubairu Nasiru Rauni Abu Abdallah Gawa State. Sai malam, akwai mutane daban-daban da suke neman addu'o'i daban-daban kala-kala a wajen malam da sauran 'yan uwa musulmai. Sai kuma a ba wa mutane haƙuri saboda tambayoyin ya shigo.
Laifinka ne, kai ta kare kanka, ni ba lauyan ka ba ne, ni ba lauyan sa ba ne. Duk wanda zai tambaye sa bai da Injiniya Ibrahim ni in an karanta har ga Allah za ta amsa. So yana ne ya zama lauyan kansa, yana confessional statement ne. Yanzu magana da muke kenan, ina fata an gane. Yawwa, amma dai ban da duka da Allah. Kuma ina ba da shawari, yau shekara 10 muna tafsirin nan a nan wurin, kuma duk shekara 10 ana amsa tambaya. Kamar yadda ya faɗa, wasu tambaya amsa ana fifita wanda ba a taɓa amsa ta ba, ba zai yi ta maimaita ba. Wannan nan na yadda, amma kuma haka ba a taɓa yi ba, ka duk baya ba a yi ba, to nan sai ka neme shi tsakanin ka da shi. Eh, ni wannan bai shafe ni ba, amma dai ina roƙa masa alfarma a yafe masa in ya maka laifi. Masu neman addu'a duka bukatun su da alkhairi Allah ya biya musu. Ɗaya daga cikin officials namu a nan masallaci da muke hidiman addini kuma amini, iyalinsa babu lafiya har an mata aiki, ita ma ta a ƙasar waje ta dawo daga United Arab Emirates aka yi aiki, ta dawo tana jinya. Muna addu'a ita ma Allah ya bata lafiya. Masu turo addu'o'i ba za su faru ba, ba za su kare ba. A yanzu ina fitowa ina sa hula a kai na, iyali na gaya mun cewa wance ta turo neman addu'a, wance ma ta turo. So duk waɗanda suka turo tambaya ta hannun iyalai na, ya shafi iyalai da 'ya'ya duka, da ta hannun aran da sauran abokanan aiki na masu hidima a nan da ake gani na tare da su babu dare babu rana. Muna roƙon Allah da sunayensa da al-hayyu qayyum, marasa lafiya Allah ya ba ku lafiya, masu damuwa Allah ya yaye, masu wata buƙata Allah ta'ala ya biya. Duk wanda ya turo addu'a ta hannun iyalai ko aminai ko almajirai ko kanne ko 'ya'ya ko sauran abokanan harkar addini ya shiga cikin wannan addu'a. Muna roƙon Allah anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya biya muku dukkan bukatun ku na alkhairi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Menene tambayar ta ka shiga makabarta da takalmi ko? A cikin littafin al-Mughni na Ibn Qudama rahmatullahi alaihi a mujalladi na biyu namba na 224, haka cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi a mujalladi na 17 namba na 202, malaman duka sun amsa tambaya akan magana mafi inganci, shiga tsakanin kabaruruka da takalmi bai halatta ba. Wasu malamai sukan kai shi matsayin haramun ne ma gaba ɗaya. Ka ɗauki littafin ko da Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, akwai babban littafin, akwai kuma talhisi ƙarami, musamman tsakanin kabarurruka, musamman tsakanin kabarurruka. In dai an zo inda kabari yake, to ai haƙuri a bata takalmi. Dogaran su shine akwai hadisi da ke cikin Sunan na Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi, zai zama hadisi na 3230, da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ra'a rajulan yamshi, yana tafiya bainal maqami, tsakanin kabarurruka. Manzon Allah da ya hango sai ga iya da takalma, sai ya ce: "Ya sahiba sabtiyatai, ya kai ma abota takalma guda biyun nan, alqi sabtiyatan, cire takalman nan kai jifa da su, cire ka jefar da su." Mutumin falamma Arafa Rasulullah, da ya gane manzon Allah ke magana, fa khala kuma sai kwabe su, fara ma bihi ma sai jifa da su take, sai jefar da takalma. Hadisin ya cikin Sunan Abu Dawud, hadisi na 3230. Wannan shine kashin bayan hujja na cewa ya halitta bai ma ragar masa ba, cewa kwabe kwabe takalma ka jefar da su, kwabe ka jefar da su, sai kwabe ya jefar. Yana daga cikin ladabi na makabarta da shiga da takalmi akwai girmama matattu, saboda ai gidan kowa ne, al'amarin lokaci ne, kowa ƙarshen sa kenan. Bahaushe ya ce ƙarshen alewa, ƙarshen ɗan adam ma ƙasa, ba alewa. Dukkaninmu nan ƙarshen mu ƙasa ce. So da haka in ka mutunta wanda ke kabari, kanka ka mutunta, dan kai ma wata ran zaka je ka kwanta.
Kwanciya a ɗakin da babu silin, babu POP, babu gado, babu ƙofa, babu window, babu fenti, babu tile, babu gado, babu filo, babu talabijin, babu carpet, babu AC, babu fanka. A ƙasa za a je a saka mu abun ne mu. In akwai wata tsutsa ta zo ta more, gara ita ma ta zo ta haƙa. Ɗan adam. Duka su ta ci. Kuma mai son ka zuwa ya binne ka? Haƙiƙa su ne sahun farko farko, su suke gayyata a zo da gaggawa.
Amma wancan ba. Kana yin ce ko zai tashi ne?
Misali, batir nan zai tashi ko zai tashi a wato zai tashi? Eh?
Wai wayan mace ne, ita ta ga kamar wayo yake so mata. Kawai